Smart Muhammad. Ina matan aure, shawara gare ku. Mata akan masu zuwa wajen boka, kuma kun san zuwa wajen boka ba abu ne mai kyau. Sai ka ga mace ta ci kwalliya, ta sa gyale, ta ɗau wanka dai, ta ci makeup, ita ce mijinta za ta je unguwa ko za ta je gidan suna, ba wajen suna take zuwa ba, wajen boka take zuwa. Ko kuma ta ce masa mijin ba ta da lafiya, za ta je asibiti a diba ta ko ciki ne ko wani abu. Kuɗin da zai bata ɗin nan, za ta dinga contributing tana haɗa wannan kuɗin, to boka ta je ta kai boka, ba abu ba ne mai kyau. Da wannan kuɗin da kike karɓa kike zuwa wajen boka, me zai hana ki gyara kanki da shi? Wannan kuɗin da kike ɗauka ki je ki kai ma boka zai miki amfani ke a jikinki. Kwalliyan da kike ɗauka, da a ce mijinki ma kwalliyan nan shi a gida ya ringa gani, ai zai ji daɗi sosai. Ko ba zai ji daɗi? Shi zai ji daɗi in ya ga kina mai wannan kwalliya. Amma sai ki mace kaga ta yi kwalliya yanzu ta fita ta ci wanka, amma sai ta je wajen boka. Me yake kai ki wajen boka? Duk matsalan ki ke da mijinki ke zaki magance shi a gida, ba sai kin bari wani can a waje ya san sirrin ku ba. Dan zai iya yiwuwa ma bokan da ke zuwa wajen shi ɗin a unguwan ku yake. Da kin fito zai ce, kaga waccan? Ai waccan tana zuwa ta kawo min kaza, ta kawo min kaza. Kallon ta nake kawai. Shi kuma kin ɗauki kuɗi kin kai mishi, kuma sai ya gyara matar shi. Su ci mai kyau, su sha mai kyau, ke kuma kina nan kina sintirin zuwa wajen shi kina zuwa. Amma in ma zai miki wani bokan ma in zai miki magani zai ce sai kin kwanta da shi, kuma da aure a kanki. Da aure a kanki sai ya ce sai kin kwanta da shi, wannan buƙatun naki za su biya. Ko ba a yin haka? Ana yin haka sosai, ana yi. Ka je wajen boka ya ce maka in kana son buƙatunka za su biya, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Ke abin da ke biki ci ba ma a gidanki za ki ɗauka ki kai boka saboda kina son biyan buƙata. To don Allah mu gyara, mu gyara. In kina so ki mallaki mijinki, kula da mijinki, ki karɓe shi hannu bibbiyu, ki mai biyayya. To daga nan shi kuma duk duniya zai ji ba wacce yake so in ba ke ba. Amma ki zo kina wani ɗansu maganganu ki ce wai ke ba kya samun biyan buƙata, ko kuma ya ce mijin naki in kin je wajen shi ya tashi ya fita bai kula da ke kaza kaza, duk ba shi ba ne zuwa wajen bokan nan. In ke kin ma mijinki abin da zai ji daɗi, to wallahi duk inda yake to burin shi ya dawo gida ya ganki dai hankalin shi ya kwanta. Amma in kina ɓata mai rai, to wallahi zaman majalisa ma yafi zuwa ɗakin ki, dan ba zai zo ba. Dan ko da ya zo ma, ya zo irin ya shigo gida ya watsa ruwa ya wanka ya yi ya sa turare. Mai gida, zo ka ci abinci. A'a, ina zuwa, bari in je. Da in ya tafi majalisa ba zai dawo ba sai ƙarfe 10 ko sha kai. Yanzu ma ba mazan da suke kaiwa ƙarfe 10 a waje in ba dai 12 ko 1 ba. Dan ba zai dawo ba, saboda in ya dawo zai ga ɗakin ya mai mugun duhu ne saboda ba farin ciki. Na farko ba kya shara, ba kya wanke wanke, ba kya tsafta. Ke dai ga kinan dai mace girkin ma baki iya ba. Sai zuwa wajen boka, kuma boka Allah sarki, ba abu ba ne mai kyau. Ki gyara jikinki, ki tsaftace gashinki, ki yi ƙunshi, ki kitso, ki ma mijinki kwalliya yadda zai kula da ke sosai, kuma ki mai biyayya da sauransu na zamantakewa, ba sai na faɗa muku ba. In kina sa cikin farin ciki kuma kina kula da shi, wallahi duk inda yake zai dawo gida. Amma wai irin wai ki ce wai ke ba kya samun abu daga mijinki, wannan abu kin tambaye shi bai baki ba, wannan kin tambaye shi bai baki, daga wajen ki ne, daga wajen ki ne wannan, ba daga wajen mijinki ba. Da a ce duk kina sauran abubuwa ya kamata ke ki gyara kanki da kanki, wallahi mijinki a tafin hannunki zai koma. Duk me kika ce mai sai dai ya miki. Amma kin tsaya wani sa'in ma waɗansu matan ma sai ka ji mace tana tambayar mijinta, magi ya ƙare, to ki ci bashi mana. Kallafa wannan abu. In ana zaman soyayya, ana zaman love, ai da abu ya ƙare kin ce sweet abu ya ƙare, za ka ga an kawo shi da wuri, shaf shaf za a kawo shi. Amma tambaye ka ya isa ne ko kuma ai ƙari. Amma in ba a zaman daɗi, shi burin shi ma bai ma ƙi ba a ce ma ya canza ki ma ya ƙaro wata ba. To idan ki a buɗe bacci kike, za ki bari a kawo miki wata? Da an kawo mata ke kuma kiga tana ɗaukan wanka, tana kisisina, tana yanga, ke kuma kina nan kin zama gwanjo, ba za a kula da ke ba. In ma aka kika an miki ma abin arziki lokacin ma za a ce to kin ci albarkacin ta ne. Da ba a sai miki ledan magi da gishiri, in an auro wata sai kiga ana kawo miki saboda ita. To ku gyara, ki gyara. Kafin a miki ma aure ya kasance cewa ke da kina wankan ki, kina biyayyan ki, kai ya zama da cewa an auro wata ne an kawo saboda ba kya yi, kuma aga kina yi za a ce oh wannan da fa ba ta yi, duk abubuwan nan da ba ta yi, amma yanzu me yasa take? Okay, kin ga saboda an kawo miki wata da ke biki yi ba dan ki samu lada, amma da saboda an kawo miki wata kike yi. A gyara shi ma. Kasance mai biyayya, kuma zuwa wajen boka ko malami ba shi ba ne ba. Ke da kanki za ki iya neman kanki mafita. Tsayuwan dare yana da kyau, addu'an dare, sallar cikin tsakar dare tana da kyau. Za ki iya tashi ki raka'a biyu ki roƙi Ubangiji.
Ya magance miki matsatsalinki. Shi Allah yana karɓan addu'an bawansa. Ki tashi ki yi addu'a, ki faɗa Ubangiji buƙatunki. In na matsalan zaman aure ne, Ubangiji zai duba ya gyara komai. Amma duk wannan zuwa wajen malami ko boka ba shi ba ne gaskiya. Kuma kun sani ba shi ba ne ba. Zuwa wajen malam ba inda zai kai ka wajen boka in ba halaka ba. In kana da matsala, ka roƙi Ubangiji shi ya magance maka matsalarka, ba sai ka je wajen wani ba. Saboda ke kin tashi kin je kin ɗauki abin da yake aljihu, kin je kin kai wani, baki ba da sadaka ba, kin je kin kai ni fadan a miki wani abu ba. Kuma ko da in ya zo ya kasance kin je kin kai wani abu ne sheri haka, in ya zo fa dawowa zai kanki at the end, kuma kin ga ba za ki ji daɗi ba. Amma in abin arziki ne fa, in kika yi ma wani, ai kuma abin arziki zai dawo. Amma kika yi abin da ba na arziki ba, in kika je kika aikata shi fa zai dawo kanki, kuma ba za ki ji daɗi ba. You regret yourself, ba za ki ji daɗi ba. To don haka nake kira ga mu mata, dan Allah kar mu sa wa ranmu buri sosai, kar mu sa ma kanmu buri sosai. Kar mu sa wa rayuwar mu buri sosai, ko mu ga wancan ta yi abu mu ce mu ma sai mu yi. Ki ga wannan ya sayi ma matar shi gida da mota, ki ce ni ma fa mijina sai ya siya min, ko kuma ki ga abin da duk ba shi ba ne mafita. A kwana a tashi, wata ran sai labari. Kai da kake tunanin baka da komai, zaka tashi kaga kai wanda yake da shi ma shi zai zo wajen kai ma, ba dai kai ka je wajen sa ba. To don haka ina ikirari ga mu mata, dan Allah mu gyara, mu ringa wanka, mu ringa kwalliya, amma ya zamana cewa mazajen mu muke mawa. Kar mu yi wanka a ce wai dan za mu je gidan biki, wayan su je su ga kwalliyan mazajen ba su gani ba sun ce yayi, su yabe mu ba, sai dai yan waje, yan street su ringa ce mana yayi kyau. Bai da kyau, ku daina. Ki yi wankan ki a gidanki, ki kwalliya, ki tsaftace gidanki, ki wanke kwanon ki, garin ya waye, kin gane? Turare ɗakin ki kamshi ya ringa tashi. In ya zo ya ce, "Matata, wannan turaren yayi kamshi, ina kika samu?" Kin gane? Irin wayannan wasa ma yana da kyau tsakanin mace da mijinta. Ba a so wai miji ya zo, "Sannu, ka dawo lafiya," bai da kyau. Miji ya zo, ki tarbe shi hannu biyu, "Ka dawo lafiya, sannu da zuwa," ki bashi mazauni ya zauna, ki bashi ruwa mai sanyi ya kora, sannan ki tambaye shi, "Ka sha rana ko? Sannan ka da zuwa." Ki samu abinci, ki bashi ruwa, ya wanka, ya samu abinci ya ci, ya sallah, ya samu zauna ku huta. Amma kaga mace wai miji ya shigo gida, wai "Sannu da zuwa," ya ce wai ina ruwa, wai ya je bayi ya ɗiba ruwa da kanshi, ya je ya ɗiba ruwa, ya je ya wanka. Eh, gaskiya a gyara, a gyara. In kina so mijinki ya kasance a tafin hannunki, to ke zaki gyara, ke da kanki zaki karɓar ma kanki yanci. Kuma in kika yi haka da kanki zai ma fa miki, ba sai kin je wajen wani ya san sirrin ku ba. Sirrin ki tsakanin ke da mijinki wani je ya sani ba. Ki fito waje a ce ai wancan kaza kaza, gashi in ta zo wajena ga abin matsalolin da take samu ita da mijinta, bai da kyau. Sirrin ki ke da mijinki ya kasance a zuciyarki yadda ba kowa zai sani ba. Ba wai za ki tafi nan ba ki je can, ko kuma irin ƙawa, kina da ƙawa, ki ce ni fa mijina ga abin da yake min kaza kaza kaza. Akwai ƙawayen da ake trusting, akwai ƙawayen da ba a trusting. Dan yanzu ni gaskiya bana yarda da, ba kowace ƙawa ba ne zan iya yarda da ita. Gaskiya sirrika na suna cikin zuciyata ne, ba kowace mace nake faɗa musu sirrika na ba. Ana so ko da a cikin samun matsala da ke da mijinki, to ku sulhunta kanku tsakanin ku biyun, ba sai wani ya sani ba. Ki kira mijinki, kai wani, ga abin da kan ban ji daɗi ba, ya kamata ka gyara. To shikenan, zan canza. Shikenan, magana ya wuce, kin ga an kashe bus a wajen. Amma ki kira ƙawa, "Hello ƙawa, kaza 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 kaza," ta ce to ki zo gida za ki same ni, a ɗan wanka a tafi, ana tafiya a haba. Duk ba shi ba ne mafita. Gaskiya a gyara, duk ba shi ba ne mafita. To, na kawo ƙarshen wannan shirin nawa. Masoya na, sai mun ƙara haɗuwa a gaba.